Dakarun sojojin Najeriya masu aikin samar da tsaro a yankin arewa maso gabas sun samu nasara kan 'yan ta'addar Boko Haram. Sojojin na rundunar Operation Haɗin Kai sun hallaka 'yan Boko Haram bayan sun yi musu kwanton ɓauna a wannan karon. Haka zalika, jami'an tsaron sun ƙwato kayayyaki masu yawa daga hannun 'yan ta'addan bayan sun fatattake su zuwa cikin daji. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Dakarun sojoji na rundunar Operation Haɗin Kai sun kashe wasu 'yan ta'adda biyu na ƙungiyar Boko Haram a jihar Borno. Dakarun sojojin sun samu ƙwato manyan kayayyakin ta'addanci bayan sun samu nasarar ƙaddamar da wannan kwanton ɓauna a ƙauyen Buladuburu da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chad da arewacin Najeriya, Zagazola Makama ne ya bayyana hakan a shafinsa na X. Sojoji sun farmaki 'yan Boko Haram. Rahoton ya bayyana cewa wannan sumame wani ɓangare ne na Operation Desert Sanity IB, wanda ke da nufin tarwatsa hanyoyin da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen samun kayan tallafi. Majiyoyi sun ce an gudanar da aikin ne da misalin ƙarfe 6 na yamma a ranar Litinin 28 ga watan Yulin 2025 a wani wuri da ake zargin maɓoyar 'yan Boko Haram ne da suke bi don ƙetarawa. A yayin artabun da 'yan ta'addan, dakarun sun yi amfani da ƙarfin da ya fi na abokan gaba, wanda hakan ya tilastawa 'yan ta'addan tserewa cikin ruɗani, inda suka bar kayayyakin da suka zo da su. An kashe 'yan ta'adda biyu yayin musayar wuta, sannan wasu daga cikinsu suka tsere tare da yiwuwar samun raunukan harbin bindiga. Sojoji sun ƙwato kayayyaki masu yawa. Bayan an kammala bincike a yankin, dakarun sun ƙwato kekunan hawa guda takwas, buhuna biyu na shinkafa masu nauyin kilogiram 50, katan na makaroni guda 60, takalman roba guda 60, injinan fasa ƙarfe guda 10 da tabarma guda 12. Operation Desert Sanity IB wani sabon farmaki ne na rundunar haɗin gwiwa kan samar da tsaro a arewa maso gabas ta ƙaddamar da nufin ƙwacewa 'yan ta'adda 'yancin zirga-zirga da katse hanyoyin samun kayan tallafi a duk faɗin yankin.